أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A wannan bahasi da muka fara na zaman da makan, wato zamani da waje, muna so mu kammala shi kamar yadda a zamanmu na gaba muka fara shi. Bayan mun yi magana kan Ubangiji abin bauta, wani Ubangiji mutum zai bautawa shine Ubangiji maɗaukakin sarki, wanda ba a iya sawwala shi a ƙwaƙwalwa, ba kuma shine lafuzzan kalmomin sunayen Allah masu daraja ba. Wato suna ba shine abin bauta ba, ba kuma shine Ubangiji ba. Suna an sanya suna ne domin fahimtar Ubangiji. Saboda haka suna ba shine Ubangiji ba, abin wanda aka sanya suna shine Ubangiji. Wato wannan wanda yake shine Allahu, wanda yake shine Ar-Rahmanu. Ba ainihin Allahu, Ar-Rahman, wayannan sunan sune Ubangiji ba. Da ya kasance su ne Ubangiji, da Ubangiji ya zama ba shi da iyaka ko kuma yana da iyaka da adadin sunayensa. Sai dai suna ba shi ba ne. Suna yana nuna musamma ne, musamma shine wanda aka ambata da wannan suna. Kamar yadda za a kira Zaid, ana nufin wani mutum. Wannan kalmar Zaid da sunan Zaid ba su ne Zaid ba, sai dai an sanya su ne don fahimtar Zaid. Wannan mun gama shi a cikin basin da ya gabata. A wannan bahasi muna so mu magana kan zamani da waje, da mu ji dangantakarsu da Ubangiji subhanahu wata'ala. Shin Ubangiji yana da zamani ko kuma waje, ko ba shi da su? Kur'ani mai daraja, hankali da ruwayoyi maɗaukaka dukkaninsu sun kore Ubangiji subhanahu wata'ala waje, sun kuma kore masa zamani. Ba shi da waje, ba shi da zamani, shi yana ko'ina. Ubangiji ya kewaye komai, Ubangiji ba shi da waje. To a cikin wannan bayan namu bari mu ga a menene ruwayoyi suke cewa. Kafin mu duba mu ga ruwayoyi me suke cewa, za mu so cewa meye waje? Waje shine inda abin da ya kewaye wanda aka kewaye sai a kira shi waje. Idan aka ce ina ne wajen Zaid, sai mu kalli inda Zaid yake tsaye da iyakacin abin da ya kewaye shi, sai a kira shi wajensa. Idan abu ya kewaye abu, to shi wannan wanda ya kewaye shi ne wajensa, iyakacin wajen da ya ci shi ne wajensa, wato iyakacin abin da ya kewaye shi, ma'ana wajen da ya ci kenan. To Ubangiji subhanahu wata'ala idan muka sanya mishi waje a hankalce, za mu ga cewa lallai mun kewaye shi da wani abu. Shi kuma shi ne kewaye komai. Kewayewa ba kewayewa ta waje da wanda yake a muhalli ba, ba kewayar muhalli da wanda yake cikin muhallin ba. Kewaya ce tasa ta samuwa, saboda shi ba ma'ana ma a danganta shi da waje. Ba shi da waje, ba shi da alaka da waje. Waje halitta ce daga cikin halittunsa. Saboda haka kewayewarsa da kowane waje ba tana nufin kewayewar irin kewayewar muhalli da abin da ke cikin muhalli ba, sai dai kewaya ce ta samuwa cewa duk inda ka ga wani abu Ubangiji na wajen. Amma wannan waje kenan. Shi kuma zamani, me zamani? Zamani shine abin da yake ayyana adadin motsi. Motsin wani iri ne? Motsi ne na ciki da yake sanya abu ya ringa motsi ta cikinsa har ya ƙara girma, ko motsi ne daga wani waje zuwa wani waje, daga wani sarari zuwa wani sarari. Dukkanin wani motsi, to abin da ke ayyana gwargwadon wannan motsin shine ake cewa zamani. Misali motsi ta ciki, yaro da yake girma tun yana ɗan shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, har ya girma ya kai shekara misali 20, ya zama babban mutum 40, da cije 60, ya samu tsufa zuwa 80. To idan mun duba za mu ga ainihin motsin da jikinsa ya samu da kamalar da jikinsa yake samu daga marhala zuwa marhala, gwargwadon wannan Shine ake cewa zamani. Yauwa, shine ake cewa ayyana zamaninsa kenan. Sai a ce ai cikin shekara 100 ya tsufa, ko cikin shekara 80 ya tsufa, ko cikin shekara 60 ya tsufa, irin wannan. Ubangiji ba ma'ana a ce mishi da zamani, saboda shi ba jiki ba ne da yake motsi daga wata marhala zuwa wata marhala, yana raguwa yana karuwa. Ba kuma jiki ba ne da yake motsi daga wani waje zuwa wani waje, domin motsi kala biyu ne, kamar da muka ce dynamic ta ciki da mechanic daga waje zuwa waje. Dukkanin wannan sun koru ga Ubangiji, domin sun takaita da abubuwan da suke wato da jiki ne, shi kuma ba jiki ba ne. To idan mun duba wannan guda biyu za mu ga sun koru ga Ubangiji. Saboda haka Ubangiji yana azal ne. Azal shine rashin dahar kuma da rashin zamani. Dahar kamar yadda zamani yake a wannan duniya tamu, domin duniyoyi kala uku ne. Duniyar malaku mulk ita ce wacce take da wannan motsi na dahar na zamani, saboda duniya ce ta jiki. Akwai duniyar malakut wacce take ita kuma duniya ce wacce take ba su da jiki, amma tana da alaka da abubuwa masu jiki da take samun kamala daga marhala zuwa marhala, ba amma ba kamala ba ce ta zamani. Rayukanmu ba sa siffantuwa da zamani. Me yasa rayukan ba sa siffantuwa da zamani? Saboda ba su da jiki, don haka ba sa siffantuwa da zamani. Kamar yadda muka ce, abin da yake siffantuwa da jiki shine jikinmu, marhalolin da yake ɗauka. Amma rayukanmu ba sa siffantuwa da zamani, don haka babu ma'ana a siffanta zamani. Na'am, suna samun kamala, amma kamala ce ta barza, kamala ce ta nafs, ta rai. Kamar suna samun karuwa a ilimi da tunani. Wannan karuwa a ilimi da tunani ba shi da alaka da wani zamani, domin babu wani misali an yi karatu sai Zaid ya samu iliminsa ya karu. A wannan karuwar iliminsa ba shi da alaka da zamani. Kamala ce take samun ransa sai ta samu ɗaukaka da kamala. Daɗuwar rai ba daɗuwa ce ta jiki ba da zai girma, a ita rai ɗin ce take samun hasken ta yana karuwa, haske take daɗa yi. Haske kuma ba irin haske na gani ba, a haske nata wanda yake na nafs. Ubangiji haske ne, amma ba haske na gani ba, shi ma haske ne na samuwarsa mara iyaka. Mala'iku haske ne. Akwai duniyar jabarut, duniyar mala'iku, su ma ba su da zamani, amma suna da dahar. Shine wani yana rigon wani, idan an kwatanta samuwar wannan da wannan, shine ma'anar dahar. Ubangiji kuma shi kuma duniyar lahut, wato mara iyaka, shine idan Ubangiji shi wato shi lahut ne wanda yake saman jabarut da malakut da mulk, shi kuma azal ne take samun shi, shi sarmadi ne, ba farko ba ƙarshe. Ba a lissafa shi da dahar, domin ba iya kwatanta samuwarsa kafin da bayan, domin ba shi da kafin ba shi da bayan. So da haka sai zama shi azali. Amma duniyar jabarut su suna siffantuwa da dahar, ba sa siffantuwa da zamani. Duniyar mulk, wannan duniyar tamu, tana siffantuwa da zaman, ba ta da dahar, ba ta da azal. Idan mun duba ruwaye suna ƙarfafar wannan abu da muka yi bayani a kai. Yayin da wani ya tambayi Imam Bakir kan zamani, sai ya kore Ubangiji zamani, wanda yake cewa da shi, ba ni labari yaushe ya kasance. Ya ce, ba ni labari yaushe ne bai kasance ba, domin in baka labari yaushe ya kasance. Amma yake kara mashi da cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda bai gushe ba kuma ba zai gushe ba. Wani yana saman zamani, zamani ba a siffantuwa da shi, saboda bai gushe ba tun farko, wato ba shi da farko kuma ba zai gushe ba, ba shi da ƙarshe kenan. A wata ruwaya ta zo cewa wani ya tambayi Abu Basir, wani mutum ya zo ya tambayi Imam Sadiq game da zamani da waje, yana cewa ba ni labari yaushe Ubangijinka ya kasance. Shi ma sai ya ce, ba ni labari yaushe ne bai kasance ba, sannan in iya baka labarin yaushe ya kasance. Duk sanda ya bayani ya nemi gano Ubangiji yaushe ne ya kasance, sai ya ga babu hanya, domin Ubangiji ya kasance ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Saboda haka sai yake cewa sannan kuma ba shi da waje. Yana cewa ya kasance kafin ya halicci halittu babu wani abu da yake ake iya ambato, kuma bai gushe ba rayi tun farko kuma ba zai gushe ba.
Bai gushe kai mai iko tun farko kuma ba zai gushe ba. Don haka ba shi da kai yaya yake, ya zatin suke, ba shi da ayin, wato zamani, ba shi da haddi, wato ba shi da waje, kuma ba a iya sanin shi da wani abu da yake kama da shi, domin ba abin da yake kama da shi. Sannan baya tsufa don jimawa. Da azal da abad ga Ubangiji ɗaya ne, da rashin farkonsa da rashin ƙarshensa duka ɗaya ne, baya samun canji. Ba irin mutane ba ne da muke samun canji, saboda shi dukkan kamala yana da ita, mu kuma kamala ba mu da ita, don haka muna buƙatar mu yi motsi domin samun kamala. So da haka ya siffanta masa Ubangiji cewa ba shi da waje, ba abin da yake makotaka da shi, abubuwan da suke faruwa ba sa canja shi, kuma bacci baya samun shi da sauransu. Har ila yau a watar wayar shi ma da wasu Yahuda suka tambayi Imam Ali, shi ma mun ga wannan, sun zo sun same shi a falansa inda yake zama domin hukunci da mutane. Shi ma suka tambaye shi yaya Ubangiji yake, yaushe yake. Yana musu Ubangiji ba a siffanta shi da yaya yake, baya siffantuwa da zamani, baya siffantuwa da waje. Wannan wasu rayu ne masu yawa da suka zo wanda yake Allah kala idan mun ci za mu karanta suna dama, kuma kusan bayanin da suke kunshe da shi mun riga mun yi shi a taƙaice ba tare da mun kawo su ba a dukkansu. Da wannan nake cewa a nan za mu dakata a cikin wannan bayani na zamani da waje. Allah yadda kuma zama na gaba za mu shiga wani bayanin daban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.